To ci gaba.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصير.
To sun mata kaddama siyaqu fil kalami ala anwa'il infaqi, wato magana ta ci gaba da bayyana wa nau'uka na ciyarwa almuraggabi wanda aka kwadaitar, wanda yake ba na farilla ba. Fa qala ta'ala, Allah yake: wa ma anfaqatu min nafaqatin aw nadartu min nazarin fa inna Allah ya'lamuhu. Duk abin da kun ka ciyar, ko wace irin ciyarwa ce, addaitu min zakatin wa sadaqatin, ko farilla ce ko ba farilla ba, aw nadartu min nazarin, ko kun kai alwashi wanda kun ka cika, ko wani irin alwashi ne na alheri kun ka cika, fa inna Allah ya'lamuhu, wato Allah ya san shi, fa yujazikum alayhi, zai saka muka muku ga wannan aiki da kun kai. Wa ma lizalimin min ansar, sannan kuma babu masu taimako ga masu zalunci. Su ne masu zalunci? Bi man zakati, masu zalunci ga hanawar zakka, wannan da koyi alwashi ya kibiya, ba sai ba kance ya kibiya, aw bi wal infaqi fi mahallihi fi ghairi mahallihi, ko shi azan ya ciyarwa inda bai dace ba, ya hidda zakka amma bai bayar da ita inda ya kamata ba, ya bi son zuciyar shi ga bayar da ita. Kun fahimta ko? To wato ba su da mai taimako, mani'ina lahu, ba su da masu hana su min azabi, daga azabar Ubangiji. To ci gaba.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
To in tubdu sadaqati, in kun bayyana sadaka ta nafila, fa ni'ma hi, ma dalla ita, ai ni'ma shay'an ibda'uha, wato babu laifi kenan in ka hidda kai alheri sadaka ka bayyana ta, babu laifi. Wa in tukhfuha, amma in kun ka ɓoye ta, wato tu al-fuqara, kun ka bayar da ta ga fakirai, fa huwa khairun lakum, ya fi muku min ibda'iha, ga bayyana ta. Wa ita'iha al-aghniya, ku bayar da ita kuma ga wadata, da bayar da ita kuma ga wadatattu. Da koye ta a bayar ga fakirai yahi a bayyana. Misal hadisi, man nazara ma anzara musiran, wanda ya jinkirta ma abin nan, wanda ya jinkirta ma fakiri, wato wanda an matse, aw wada anhu, ko kuma ya kayar masa ya ce na yafe ma, azallahu Allahu yawma la zilla illa zilluhu. Wala Allah zai sa shi cikin inuwa ranar da babu inuwa sai inuwa Allah kawai. Rawahu Muslim. Thumma aqam ma yati, sannan ya taqibi da abin da ya zo lil muhafazati ala jami'i ma taqaddama, tsarewa ga duk abin da ya gabata min al-ahkam. Wa qala ta'ala: wattaqu yawman.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To wattaqu yawman turja'una fihi illa, ku ji tsoron yini wanda yake ana mayar da ku cikin yinin nan zuwa ga Allah, shine ranar kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan a cika ma kowace rai sakamakon aikin da ta aikata, ma kasabat, wannan khairi ne ko shari, wa hum la yuzlamun, alhali mutane ba a rage su da ba a zalunta su da ragewar aiki na kware ko ƙarin mugun aiki. Ku tuna wannan yini domin hukunce hukuncen da an ka ambata duka ku tsare su kamar yadda Allah ya ce. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوه فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Wato wannan aya ita ce aya da ta duk ayoyi tsawo, kuma ta tara duk hukunce hukunce. Ku diba ku gani abubuwan da ke gudana yau duk daga Qur'ani an ka ɗauke shi, amma Turawa suke yi sun bar musulmi ba su aiki. Wa fi ma ya fi ta'limatun, ga abin da aka fi ayar da aka fi akwai abin nan darussa na karatu. Likayfiyati mu'amalati aqdi dainin, don yadda ake mu'amalar bashi, kullawa bashi, wa kitabati da rubuta shi, wal ishhadi alaihi da shaidarwa akan bashi, saunan lil mal don tsarewa ga dukiya, wa hifzan lil irdi kuma tsarewa mutunci, wa tashilan lil qada kuma don sauƙaƙewa ga biya ko kuma ga hukunci, wa qatad nizai lokacin jayayya, fil khusumati in lokacin da ake husuma. Kun ga yan komai rubuce ya fi sauƙi. Fa qala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan na yi imani, idza tadayatum in kun kai mu'amala ta bashi, idza tadayantum bidaini in kun kai wata mu'amala ta bashi, ko salami ne ko qarar korance. Abinda asalami ka sai wani abu ga mutum wanda yake zai baka ga kaka misali, kamar irin tambayar wancan, ko kuma ka bashi kuɗi don ya mayar ma da kuɗi, ko ka bashi gero don ya mayar ma da gero, ila ajalin musamman zuwa ga wani ajali wanda an ka ambata. Kullum an ba da bashi sai an ambace zuwa rana kaza ka biya, ba ta sai ma samu kamar ina Hausawa. Ila ajali, wato zuwa ga ajali ba jamal ba. Wato fakatubu ku rubuta shi, wato ajali, wato a rubuta ajali, a san ajali sannan kuma a rubuta. Wa radda lin istitaqan don neman amincewa kuma don hana jayayya. Wali ya katub bainakum katibun bil adl, to sai a samu wani mai rubutu wa mai rubutun bashi ya rubuta tsakanin ku da mai karɓa da wanda ake karɓa gare shi, wato katibun bil adl mai rubutu kuma wanda ya rubuta da adalci, ai bil haqqi da gaskiya fi kitabati ga rubutunsa. La yazidu fil mal, kada ya kara ga dukiya, wal ajal da ajali, wala yanqus kuma kada ya rage. Wala ya ba katibun, kada shi mai rubutu ya ki an ya katuba ya rubuta idan du'a ilaiha, an kace wani taho ka rubuta mun ga yanzu za mu yi mu'amalar baki, to kada ya kiya, domin Allah ya umarce shi da yi. In yayi haka nan zai samu lada ko da ya samu ijara. Kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya karantar da shi, ay faddalahu bil kitabati, Allah ya bashi kyauta ta ya iya rubutu. Wala yabkhal bi, kada shi rowa da ita. Wal kawu muta'alliqatin bi biya ba, kada ya ki. Fali ya katub shi rubuta. Walim lillazi alaihi alhaq, wanda yake shi adda haƙƙi, wato kenan shi ke shibta wanda zai ba da Wanda abin wanda ake bi bashi, wanda zai amshi bashi, shi ke cewa ni wani dan wani na karɓi kaza daga wani. Kun fahimta ko? Ai addin li annahu al-mashhudu alai, don shi za a wa shaida. Fa yuqir, domin da ya ce a rubuta na karɓi kaza daga wani, ya ikrari kenan, ya yarda. Li yu'lama ma alai, don a san abin da a kansa. Wali yattaqi rabu, kuma shi ji tsoron Allah ubangijinsa, kada shi rage. Kada ya ce ana bi na 20 ya ki faɗi ko dinari ko dirhami don ya ji daɗin jayayya. Kun gane ko? Wala yabkhal minhu shay'a, kada shi rage komai daga haƙƙin da ake bin sa. Fa in kada alladhi alayhi alhaqqu safiyan, in wanda ake bi bashi wawa ne, bai iya shirka, aw da ifan, ko mai rauni ne, anil imla'i, bashi iya faɗa, li sigarin, don kurciya, wa kibarin, ko don tsufa, aw da ifal aqal, ko mai raunin hankali ne, bai iya faɗi ba don bai san ciwon dukiya ba, aw la yastati an yumillahu, ko bai iya shuta da kansa domin bebe ne, aw jahila ko aw jahalin bil lugati, ko bai san luga ba, ana yi da turanci ne shi ko Hausa iya, wa nahu zalika, da makamancin wannan. Falim lil wali, sai ya samu waliyan sa ya yi mai shibta, ai mutawalli amrihi, wanda ya jibinci al'amarin sa, min walidin, ko ubansa, wa wasiyin, ko wanda an wasiyi, wa qayyimin, ko wanda ya tsaye da al'amarin sa, wa mutarjimin, ko mai tarjama, shi abin da yana faɗa yana in ta kafinta bil adl, wato shi kuma da adalci, shi shibtan nan da adalci. Wa tashidu shahidain, ku shaidar da abin, ashidu ala dain shahidain, ku halartar da shaidu biyu su yi shaida, ai shahidai ne, shaidu biyu waɗanda azun zaune, wato suna halarta wurin waqatal aqd, lokacin kulli, min rijalikum, daga cikin mazajen ku, ai baligi ne, waɗanda abbaligai, min almuslimin al-ahrar, muslimi ya'ya. Fa in lam yakuna rajulaini, in ba samu adili biyu maza ba, fa rajulun wa imra'atan, sai a samu namiji da mace biyu, ya shaɗan su yi shaida. Wato shaidar mace biyu tana daidai da shaidar namiji guda ga abin da ya zanna dukiya ko abin da zai koma ga dukiya. Mimman tardawna min shuhada, cikin waɗanda kuke yarda da su na shahidai, wato adillai, ai tardawna ku lidini, kuna yarda da shi don addinin sai ya nuna adili ne, wa adalati wa ta'addud, kuma abin nan wa ta'addud, abin da yasa an kace mata su zan biyu, li ajali an tadilla ihdahuma, don kada guda ta bace ga shaida, li naqasa aqalihin, don na kasa hankalin su, wala in tsare wasu ga al'amari, fa tudhakira ihdahuma al-ukhra, guda ta tunatar da guda. Kun fahimta ko? Ai wato wadda ta manta a tunatar da ita. Wajen latul izkari mahallul illati, wato shi yasa ake cewa biyu, litudhakkira, ai in zallat, in ta bace, wa dakara ala Allah, ta shiga cikin bata, li'annahu sababun, domin shine sababi. Ga ko ga wani suna cewa litudhakkira ihdahuma al-ukhra, ta mai ta kamar namiji kenan guda, in sun zan biyu sun zan maza kenan, sun zan kamar namiji guda. Wala ya bashi wa dawa idan ma du'u, su kuma shaidu in an ka kire su don su yi shaida kada su ki. Ila ta mul shahada, an kace wani tawakai muna shaida ko wani da wani, kada su ki. Wa ada'iha, ko kuma lokacin da an ka rubuta an san sun sani, to in an kire su wajen alƙali kuma kada su ki zuwa. Wa ma za'idatun, ai idza du'u, in an ka kire su, ai ya harumu alayhim, haram ne ga shaida zalika, wato yake karɓar shaida, yake ba da ɗaukar shaida ko yake bayar da ta gaba ga alƙali. Li'anna ta'amula shahadatu farlun, domin ɗaukar ta farilla ne, farlu kifaya mutlaqan. In an samu mutane masu yi ko ba kanan, to ya zan farlu kifaya ne, amma in babu kowa sai kai, ya zan farlu aini. Wala adai kazalika, shi ma ka bayar da kasin da ka sani farlu kifaya ne, akwai mutane waɗanda na sani, in babu wanda ya sani ta zan farlu aini. In zada mutahammiluna ala man yathbutu bihim alhaqq, wato in ya zan waɗanda ɗauko ta, wato kamar ana buƙatar mutum uku, ana buƙatar mutum biyu, kun zan ku uku, to bi ka zan an farlu kifaya kenan ga guda, in biyu sun yi ta isa. Kun gane ko? Eh, wa illa fa farlu aini, amma in ya zan kai dai ka sani ko ku biyu da hun ka sani, haƙƙi bai tabbata sai da ku, to wannan ya zan farlu aini, wajibi ne ka kai ka faɗa. In ka ki, wato ka yi sababin halakar dukiyar wancan mutum, wato kenan kamar ka halatta wancan ya ci dukiyar abin haram.
Ba da shaida, in ba da shaida yana zama haram in an kai ga kotu. Amma lokacin da za ka kulle cinikin su, kana iya tafiya ka bar su.
A'a, shi ma abin nan yana zama farlu kifaya, yana zama abin nan, yana zama farlu aini in babu wani an ce tawakkal sai da ya zama farlu aini.
Amma in su biyu suke wuri.
Eh, in su ba dama su tafi.
Ko da kun ce ba mu ɗauka, ba ya halatta. Kuma a ce ku kawo kuɗin shaida, wannan baya da kyau. Wa'annan tafa a fajruhu, wanda an ka ba shaida ya ci kuɗi, wato ba a karɓa shaida shi, ya sayar. Kuma ta katubu, kada ku kosa ku rubuta shi, wato shi bashin duk yadda yake, kada ku ce ai wannan dan kaɗan ne, ba a rubuta shi. Ai ma shahidtum alaihi min alhaqi, abinda kun kai shaida, kada ku kosa ku rubuta shi. Wato li kasarati uqu zalika, don yawan abu ko wannan, kada ko an yi da yawa ku ce ba za mu rubuta, mun gaji. A rubuta. Sagiran aw kabiran, shi bashin mai yakan dan ƙarami ne, aw kabiran ko babba ne, qalilan aw katiran. Kun fahimta ko? Ila ajalin musamman, kuma a rubuta shi zuwa ga ajalinsa wanda an ka ambata, rana kaza za a biya, kada a ce sai ya samu. Kun fahimta ko? Zalikum, wato shi rubuta wannan aqsadu inda Allah ko aqsadu inda Allah, ya fi adalci wurin Ubangiji, wa aqamu lishahada, kuma ya fi tsayuwa ga shaida, ai adal ala iqamati, ya fi daidaituwa akan tsaye da shaida, li'annahu yudhakkiruha, domin yana tunatar da shaida. Wa adana, kuma ya fi kusa ila Allah tartabu, kada shi zan kun shiga cikin shakka fi qadar haƙi, gurgurdan yawan bashin, wal ajali, ko har zuwa ga ajali, in yana rubuce ko ni za sauƙi. Illa an takuna tijaratan hadiratan, sai fa in ya zan fatauci ne halarce, wato yanzu ne ka saya za a miƙa ma kamar yadda ake cikin kanti. Kun fahimta ko? Abin nan hada tujiruna bayan kuna gewayar da shi tsakanin ku, wannan ya karɓa, wannan ya bayar, ai taqabaluna, kuna karɓa, wala ajala fiya, babu wani ajali, yanzu za a biya. Walaysa alaikum junahu alla taktubu, nan babu laihi akan ku shi zan ba ku rubuta ba. Wal murad biha al muttajir fi, wato abinda ake fatauci an shi kawo, to nan ko ba rubuta babu laifi, amma kenan da an rubuta fa ya fi, domin yana yi wa ya taho wajen lissafi ya ga ya ƙara ma ko ya rage. To ku shaidar in kun yi ciniki, wato abin nan idza tabayatum alaihi fa innahu arfa lil khilafat, in wani ya sai wani abu to a shaidar, kun gane ko? Domin wannan ya fi tun kuɗewar abin nan jayayya. Wa hadha wa ma qablahu amrun bi mustahabbi ne yin haka nan. Wala yudara katibun, kada a cutar da mai rubutu, ai ta aba mai rubutu ba biya shi ba. Wala shahidin, shi ko mai shaidu kada a wahal da shi, ai sahibul haqqi wa man alaihi, ko da wanda yake bashin mai haƙƙin ko wanda ake bi bisa hadisin na karkatar da magana, aw imtina'i min shahada, ko kin ba da shaida, aw kitabatu, ko kin rubutu, aula yaduruhu ma sahibul haqqi, ko mai bashi kada cuce su bi takalifi ma la yaliqu, da aza musu abin da bai dace ba, kitabatu ga rubutu da shahada da shaida. Amma mai rubutu yana yiwa a biya shi don aiki yake. In kun ka aikata abin da an ka hane ku gare shi, fa innahu fusuqun. An ce ku yi ku ba da shaida kun kaki, an ce rubuta ka ki rubuta, wato fasici ne, wato kun hita daga da'a Allah kenan, wato fusuqun bikum, wato fasici ne gare ku. Eh, an ce rubuta ka ki rubuta, kai ji ku yi tsoron Allah ga umarninsa wa nahyi da haninsa. Wa yu'allimukum Allah, sai Allah ya karantar da ku maslahohi ga al'amuran ku, domin wanda bai tsoron Allah, Allah zai ba shi ilimi, zai sa ya fahimci ilimi. Wato ilimi in ana aiki da shi sannan yake amfani, sannan kuma yake tabbata. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ko masani ne ga dukan komai. To ci gaba.
إن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
To wa in kuntum ala safarin, in ya zan wannan mu'amala bashi ta auku lokacin da kuke a wurin tafiya babu masu rubutu, ga mu'amala bashi ta auku tsakanin ku ku matafa, walam tajidu katiban, ku samu wani mai rubutu ba, farihanun maqbula, to jin abin nan jingina wanda za a karɓa, kawo jingina don a tabbatar da ina bin ka bashi.
To Ba da wani abu.
Eh. Eh, ya ba da wani abu wanda ke nunawar wato ana bin sa bashi. A ai sassausu kuna bi wanda yake kuna amincewa da wannan, ko kuma abin nan ki zan wajen tsada yana iya biyan wani abin da an ka bayar baki, in an sayar da shi yana biya. Kenan ci sunna jawazur rahani fil hadar, kuma wato kun ga asalin jingina Wanda ba samu marubuci ba ne. Amma kuma sunna ta bayyana ko gida ne kun kai bashi, in baka amince mutum ba yana yau kace ya baka jingina. Kun gane ko? Sai dai irin jinginar da ake bayarwa a baka gona ka tai kai ta aiki da shi, ko a baka gida ka shige kai ta abin nan, kuma ko da akwai mai rubutu. Wata qaidi mai ma zikira, yin qaidi da cewa kai lokacin tafiya babu mai rubutu, li'anna tawfiqa fihi ashad, domin wurin tafiya ya mutun ya buƙata abin da zai amintar da shi. A fada qawluhu maqbula isradul qawli, saboda haka jingina baka cewa gidana kaza shi a jingina ba baka bayar ba fi rahan ga jingina sai an karɓa. Wal iktifa'u bihi min al murtahini wa wakilihi, wato kuma abin nan da isuwa da shi min al murtahin daga shi mai karɓar jingina, wa wakili ko kuma wakilinsa, ko shi ya karɓa ko wakilinsa ya karɓa. Ko amma dai ba a bari shi ga hannun mai shi, in an bari ga hannun mai shi shikenan abin nan bai zan jingina ba, ya zan abin nan in har bashi yayi yawa alkali zai sayar da kayan wannan wanda ake bi bashi, ba ka iya cewa to ai ya bani kaza jingina, tunda baka karɓa ba sai a sayar gaba ɗaya a raba muku. Amma in yana nan ga hannunka, in an sayar sai an biya ka kai dai, sannan saura a ba sauran mabasta. Kun gane ko? To fa ina amina balukum bana, in sashen ku ya amince ma sashe, wato ka amince ba zai yaudare ka ba, wato kun ka ɗebe abin nan kenan jingina, walam yashar alaihi babu kuma shaidu fi rahani ga jingina, fal yu'addi alladhi min amanatu, wanda an ka amince ma an ka bashi bashi ba da an yi jingina an yi rubutu ba, to shi kuma shi bi Allah an yarda da shi don Allah an amince masa, shi ba da amanan nan, ai dai na hu aure hana ko jingina. Kun gane? Wale ya taki larabo shi ji tsoron Allah wanda ubangijinsa, domin in ya ci dukiyar mutane don babu shaida Allah yana gani. Wala takatumu shahada, sannan ku masu shaidu kada ku ɓoye, baya halatta gare ku ɓoye shaidu shaida idza du'itum in ka kire ku gaba da shaida li qamati don tsaye da shi ta. Wa man yakatumuha, duk wanda ya ɓoye shaida fa innahu atimun qalbu, to zuciyar shi duk tare ne ta zama zunubi. Kusa bi zikri, an keɓanta zuciya an ce tare ne, li'anna mahalla shahada, li'annahu ma shahada, domin zuciya shine wurin shaida. Wa li'annahu idza atima, in zuciya ta yi zunubi tabi'ahu ghairu, sauran jiki biya zunubi. Fa yu'aqabu alaihi, awa mutum azaba mu'aqabatul atimina, irin la azaba da ake wa masu zunubi. To kun ga cikin hadisi an ce akwai tsoka cikin jiki, in ta yi kyawo jiki ya yi kyawo, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Wallahu ma ta'maluna alim, Ubangiji masani ne ga abin da kuke aikatawa, fala ya kafa alai shay'un min, wani abu da gare shi bai boyuwa.
ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
To bayan ya ambaci ba da shaida da rashin bayarwa da ko rubutu da rashin bayarwa, to ka san komai kai Allah ya sani. Lillahi ma fi samawati ma fil ardi, abin da a cikin sammai din Allah ne, kuma abin da a cikin ƙasa din Allah ne, mulkan wa khalqan wa abida. Fala yakhfa alayhi shay'un an ilmi, ba wani abu wanda fala yakhfa shay'un an ilmi, ba abin da ke boyuwa daga ilmin sa. Wa in tubdu ma fi anfusikum, in kun ka bayyana abin da a cikin rayukan ku min su'in na cuta, wal azmi da niyya alaihi akan cuta, fa abaitum ada shahada, kun ka kiba da shaida ala haqiqati kamar yadda ya dace, aw ko kun ka ɓoye shi, tusiru kun ka ɓoye shi, adaitum shahada, kun ka ba da shaida kamar yan baki kamar yadda kun ka yi, yuhasibukum billah, Allah zai muku hisabi da wannan abu da kun kai. In ka yi kamar yadda Allah ya ce zai baka lada, in baka yi bai zai ma azaba ranar kiyama. Fa yaghfir liman yasha, Allah na gafara ga wanda ya so yi masa gafara. Wa sababu ha ittiba amiri, amma ita gafara sababinta ka bi umarninsa. Wa sababu adam imtisali awamirihi, wato wa yu'azzimu man yasha, wato min ha ada'u shahada, daga cikin bin umarni akwai ba da shaida ala washi kamar yadda ta dace. Wa yu'azzimu man yasha, kuma Allah na yin azaba ga wanda ya so ta'zibahu yi masa azaba. Wa sababuhu, abin da sababin azaba, adamu imtisali awamirihi, rashin bin umarninsa. Minhu kitmanu shahada, daga cikin akwai koyewar shahada inda alhajatu, lokacin da ake buƙata, ana buƙata ka ba da shaida aka ki. Wal fi'lani bir raf'i yu'azzibu wa yaghfiru, ay fa huwa yaghfiru wa yu'azzibu. Wal jazm kuma an ruwaita yu'azzibu wa yaghfir.
Jawabi kenan ko adafi, jawabu sharti. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne ga dukan komai. Wa minhu, akwai daga cikin abubuwan da yake da ikon yi, muhasabatu kun yi muku hisabi, wa jazakum da baku lada na sakamako. Wa fihi tahdidun, ga wannan kuma akwai tsoratarwa liman ya katumu shahadata, ga wanda ke boyewa shaida. Sai ga huwa min babi tahlil ma harama Allah, domin ɓoye shaida yana cikin babin halartar da abin da Allah ya haramta. ولذلك أضاف شهادة الزور على عبادة الأوثان عند قوله في سورة الحج: فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Kun ga wato cikin suratul wani an ce ku nesanci kazamta na gumaka, kuma ku nesanci maganar ƙarya, wato kenan shaidar zur, domin kenan kusan abu guda ne, kamar yadda wannan yake kafirci, shi ma wannan kusan kafirci ne. Kun fahimta ko? To ba da ata suratul ci gaba. Amana rasul.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
To da an ka kare matsalar bashi, wato da jingina da kuma tsoratarwa ga in komi kun kai Allah na sani. Sura ta kare, kuncin kuncin da za a gaya muku sun kare, in kun tsare su za ku zauna lafiya. Don haka ya ce bada'at sura, sura ta fara bi sifatil mu'minin, sifar mu'minai, alif lam mim zalikal kitabu la raiba hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna ko wa takammala fi kayfiyati bina'il mujtama, wa takallama sanan tayi magana fi kayfiyati bina'il mujtama, yadda ake gina jama'a. Duk dan sura yadda ake gina jama'a ne waɗanda sun kaso daban-daban ko mujtama Islami wal ummatul muslima, kuma da al'umma wadda ke musulma. Wa hatamat bi wasfil iman, kuma ta kare da sifar imani al haqiqi na haqiqa. Qala ta'ala, ga sifar imani na haqiqi: amana ar-rasul bima unzila ilayhi, wato manzo yayi imani ga abin da an ka saukar masa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi imani abin da ya zo masa daga Allah gaskiya ne, min rabbihi, daga ubangijinsa na Qur'ani. Wal mu'minun, haka na mu'minai sun imani cewa Qur'ani da abin da an ka saukar ma annabi daga ubangijinsa gaskiya ne. Kullun amana billahi, kowane su amana billahi, wato annabi kenan da mu'minai mabiyansa sun yi imani da Allah. Wa mala'ikati, sun yi imani da mala'ikun Allah gaskiya ne. Wa kutubi, sun yarda littafan sama duk gaskiya ne. Wato abin nan ga wata qira'a wa kitabihi, wato littafansa Qur'ani da abin da a gabaninsa. Wa rusulihi, da manzanninsa duk gaskiya ne. Bayan haka nan ya kuluna, bayan sun yarda kuma suna faɗa da bakin su, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu bambantawa tsakanin kowa daga cikin manzannin Allah, don mun yarda da su. Fa nu'minu bi ba'dihim kama fa'al yahud wan nasara, wato ba mu imani da sashe mu bar sashe, kamar yadda yahudu su ce sun yi imani da Isa Musa sun bar Isa sun bar Muhammad, ko kamar yadda nasara ke cewa sun yi imani da Isa da sauran annabawan da aka gabanin shi, amma sun kafirta da Muhammad. Ko ka ku ce haka nan, ku yarda da duk manzanni. Wa qalu, kuma su mu'minnai, annabi da mu'minnai sun ce sami'na, mun ji, wa atana, mun ji ji irin na karɓa, wa atana, kuma mun ji abin da umarnin Allah ya umarce mu. Wa lam yaqulu mithla qawli yahud, ba su yi magana irin maganar Yahuda da ke cewa mun ji mun ki ba. Kun san can baya sun ce mun ji mun ki ko. Wa qalu aidan, kuma su mu'minnai sun kace nas'alu ghufranaka, ya Ubangiji muna neman gafararka, rabbana, ya Ubangijinmu, wa ilaykal masir, makoma zuwa gare ka take, ai almarji'u bil ba'th, tashi abin nan ta komawa zuwa gare ka da tashin kiyama. Fatar Allah kalamuhum bi qawli, bayan haka nan Allah ya wannan da aka yi ɗan magana nan kaɗan ba magana su bace, magana Allah ce. La yukallifu Allah, ci gaba.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
To bayan da sun kace ya Ubangiji ka gafarta mana abin nan zuwa gare ka makoma take, sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk hukunce hukuncen da an kace ku yi tun daga farkon sura hannan, a wajibi ne ku yi imani da shi, ku karɓa karɓa ta kuma ku ce mun ji. Amma kuma wajen aikatawa Allah bai aza muku abin da ba ku iyawa, kullun gurgudun iyawa. Shine la yukallifu Allahu nafsan, Allah bai aza ma rai, ba shi kallafa mata aiki illa wusa, sai gurgudun ikonta. Ai mata su uhu dan qudratuha, abin da yake abin nan ikonta yana iya ɗauka. Laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Kuma rai in ta yi alheri, duk yadda alherin nan ya zan kaɗan tana da shi. Don haka an kace laha ma kasaba, abin da ta aikata na alheri tana da shi. Wa alaiha ma kasabat, amma abin da ta yi na sharri to sai ta yi da yawa. In ɗan kaɗan ne an gafartawa ake yi, don aka an ƙarasa an kace iktasabat, wato sai abin da ta yi ai da yawa na zunubi shine alaiha, shine akanta. Kun gane ko? Min sharri ai wuzruhu, wato laifin aikin. Wala yu'akhadhu ahadun bi dhanbi ahadin, sannan kuma ba a kama kowa da laifin wani. Uba laifin ɗa bai shafa shi, laifin uba bai shafa ɗa. Wala bima yakasibuhu, ko mu abin da mutum yayi bai daɗe ba, yan nan da nan ya tuba, mimma wasu sabbihi nafsu, ko abin da rai ne ta yi mai waswasi yayi bai yi ba. Summa allamahu, bayan haka nan Allah ya sanar da su kafiyar du'a'i, wato yadda ake addu'a. Nan ya kamata ya zan abin nan sakin layi. Summa allamahu, sannan Allah ya sanar da su kafiyar du'a, yadda ake addu'a. Wa qala qulu, ku ce rabbana la tu'akhidna in nasina, ya Ubangijinmu kada ka kama mu da azaba in nasina, in mun kai laifi bisa ga mantuwa, aw akhtana, ko mun kai bisa ga kure, ai tarakana sawa, mun ka bar daidai ba bisa ga kuskure, la an amdin, ba bisa da gangan ba, kama akhassa bihi man qablana, kamar yadda ka kama waɗanda a gabanin mu da kuskure ko da mantuwa. Wa qarra fi adalika an hadhihi al-umma, Allah ya ɗauke laifi ga wannan al'umma ga abin da ta yi bisa ga mantuwa ko bisa ga kuskure, kama warada, kamar yadda ta fi hadisi, cikin hadisi. Kun fahimta ko? Wa su'aluhu itirafun bi ni'matillah, da mun ka ce Allah ka kama mu da laifin mantuwa ko ka kama mu da laifin kuskure, wato kamar muna godiya ne, don annabi ya gaya muna ba a kama mu da wannan laifi. Akwai na uku ma ukrihu alaihi, abin da an ka tilasta mutane akan sa babu laifi akan. To rabbana wala tahmilna ko wala tahmil alaina isran kama hamalta, ya Allah kada ka aza nauyi akan mu, yasqulu alaina hamlu, wanda yake ɗauka shi yana da nauyi akan mu, kada ka aza muna shi, kama hamalta walladina min qawlina, kama yadda ka aza shi bisa ga waɗanda aka gabanin mu, wato su ne bani Isra'ila, min qatalin nafsi fi tawbati, wato na su in sun yi kashin kai to babu gafara, sai dai babu yafewa, sai dai abin nan, sai ramawa. Wa ikhraju ru'il mali fi zakati, in kuma suna da dukiya, wato 1/4 shine zakka. Kun ga mu ko 1/40 shine zakka. Wa qardi mawli in najasa, kuma in najasa ta taba tuhon mutum sai ya yanke, ruwa bai amfani kenan. Ina ne? Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tuhammilna ma la taqata lana, kada ka aza muna abin da babu iko ga ɗaukar shi gare mu, ba mu da ƙarfin ɗaukar shi na takalifi wal bala'i, na kallafawa da musibu. Wa'fu anna, ka gafa, ka yafe muna, ai in huzunubana, ka shahe muna zunubanmu, wa ghafir lana, ka ruhe muna zunubanmu, a abin kunya mu duka ruhe shi. Warhamna, ka yi jin kamu fi rahmat, ka samu cikin rahama, ziyaratan Allah magfira, ƙari, domin an ruhe zunubin ka kuma kana so a ƙara ma kyauta.
Anta maulana, kai ne Ubangijinmu, ai sayyidina mutawalli umurina, kai ne Ubangijinmu mai jibinta al'amuranmu. Fansurna alqawmil kafirin, ka taimake mu akan mutane waɗanda aka kafirai. Bi iqamatul hujjati ne shine ka ba mu ikon tsaye da hujja akan su, wal galbata da rinjaya fi qitalihim da yaƙin su, in muna jayayya mu rinjaye su, in muna yaƙi mu rinjaye su. Fa inna min sha'anil maula an yansura mawali, sha'anin Ubangiji shi taimaki bayansa alal a'da'i bisa ga makiyansu. Wa fil hadith, ya zo cikin hadisi, lamma nazala hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, fa qara'aha sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karanta ta, qila lahu aqiba kulli kalmatin, an kace masa bayan kowace kalma, qad fa'altu, da ya ce rabbana la tu'akhirna in nasina aw akhtana, sai Allah ya ce fa qad fa'altu. Wala tahmil alaina isran kama hamalta alladhina min qablina, Allah ya ce qad fa'altu, na aikata. Kun fahimta ko? Ai qad wajaba du'a uku, wato ajabtu la du'a ku, na karɓa addu'a ku, wa matlubukum, na ba ku abin da kuke nema. Waru ya kuma an ruwaito an Mu'adh ibn Jabal annahu qala, shi Mu'adh ibn Jabal ya ce idza faraga min qira'ati hadhihi sura, in mutun ya kare karatun wannan sura, qala amin, ya ce amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
To bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim, waɗannan harufa Allah ya san ma'anarsu. Wato sannan ya ci gaba da cewa Allahu la ilaha illa huwa, wato Allah ba abin bauta ma sai shi, alhayyul qayyum, wanda yake rayayye ko mai tsayuwa da al'amurra. Akwai abin nan, wasu mutane, wasu malamai na cewa wannan alhayyul qayyum shine sunan Allah mafi girma, ismullahi al'azam, domin akwai hadisin da ya ce ismullahi al'azam cikin sura uku ake samun sa, cikin Bakara da Ali Imran da suratul Maryam. To babu inda sun ka haɗu kamar waɗannan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu. Sannan alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka. Sannan wa antil wujuhu lil hayyul qayyum. To tsaha ba Maryam ba. To nazzala alayka alkitab.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
To nazzala alayka alkitab, wato Allah ya saukar da littafi, ba ya saukar lokaci guda ba, kadan kadan yayi ta saukarwa, shine nazzala, ba cikin lokaci guda ba. Alhali wanda yake ya garwaye da gaskiya ko ya lullubu da gaskiya fi akhbarihi, ga laburan da yake bayarwa, musaddiqan lima bayna da kuma mai gaskatawa ga abin da aka gaba gare shi na littafan san wanda an ka saukar. Wa anzala tawrata wal injil, kuma Allah ya saukar da Taurata, ya saukar da Injil, sau abin nan lokaci guda aka saukar da su. Don haka an ce shine bambanci da anzala da nazzala. Nazzala cikin lokuta daban-daban, amma anzala cikin lokaci guda. Min qablu, wato gabanin saukar Qur'ani. Hudan linnas, wato su waɗannan littafai duka masu shiryarwa ne ga mutane, min man tabi'ahuma, ga wanda ya bi su, Taurata da Injil. Wa abara fihi ma bi anzala, cikin su ya ce anzala, ya saukar da su. Wa fil Qur'ani bi nazzala al muqtali li takrir, wanda ke nuna ba lokaci guda an ka saukar da shi ba. Li'annahuma unzila duf'atan wahida, don Taurata da Injil an saukar da su lokaci guda. Bi khilafi, amma Qur'ani wato cikin shekara 23 ko da huɗu. Wa anzal furqan, kuma Allah ya saukar da hukunce hukunce masu bambantawa tsakanin gaskiya da ƙarya. Bi ma'ana al-kutubul fariqa bayna al-haqq wal batil, wato littafai masu bambantawa tsakanin kan gaskiya da ƙarya. Wa zakarahu ba'da zikr salasa, ya ambaci furqan Bayan ya ambaci waɗancan littafai uku, liya umma ma adaha min baqiyatil kutubil munazzala, don ya haɗe dukkan littafan da an ka saukar, domin an ce littafan da an ka saukar wajen abin nan ɗari da abin nan da huɗu ne, 104. Ayoyi surorin Qur'ani 114 ko 104 ne. Wa adduha qaidun, wato abin nan a surori ne. To, ci gaba.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام.
To, innal ladina kafaru bi ayati llahi, waɗanda sun kafirta da ayoyin Ubangiji, shine Qur'ani da waninsa, sun ka kafirta da su, lahum azabun shadidun, suna da wata irin azaba mai tsanani. Kuma wallahu azizun, Allah mabuwayi ne ga al'amarinsa, galibun ala amri, la yamna'uhu shay'un min injazi wa'di. In ya ce zai wa'adi, ba mai iya hana shi ga abin da ya tasa mazartarwa wa idahu da ya ce wa zan cika ma abucin yin azaba ne, wato azabar ramuwa, in wani yayi laifi ayi saka maka masa da azaba, uqubatan shadidan lima asawa, azaba mai tsari ga wanda ya saba masa, la yaqdiru ala mithliha ahad, ba mai iya kawo azaba irin tashi. To, ci gaba.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
To, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un, Allah ba wani abu wanda ke boyuwa gare shi, fil ardi wala fis sama, cikin kafa ko kuma cikin sama, li ilmihi bima yaqau fil alam, dan ya san duk abin da ke aukuwa cikin halitta, min kulliyin wa juz'iyyin, ko duk abin nan duka dunkule ko wani bisa ga tafsiri. Wa hasahuma bi zikri, ya keɓance sama da ƙasa, wato abin nan domin sun haɗa komi kenan. To, ci gaba.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
To, huwa alladhi yusawwirukum, Allah shine ke suranta ku, fil arham, cikin mahaifa. Kun ga wato in wani zai surantawa sai ya mulmula ya shirya sannan ya sa ciki, amma shi cikin mahaifa tana dunkule da haka dan kuma ake surantawa, a hidda hannaye, a hidda ƙafafu, a hidda kunnuwa, a hidda idanu, ba da an buɗa ba. Sai fa ya yadda so min zukura ko namiji, wa unusa ko zama mace, wa bayal ko fari, wa sawad ko baki, wa gairi zalika. La ilaha illa hu, ba wani abin bauta ma da gaskiya sai shi, al-aziz, wanda amma buwai fi mulki, ga mulkin Allah, ko mai hikima fi sunihi, ga aikin sa. To, ci gaba.
هو الذي أنزل عليك الكتاب، منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به، كل من عند ربنا، وما يذكر إلا أولو الألباب.
Alaikal kitaba, wato Allah shine ya saukar da littafi gare ka, wato Qur'ani. Minhu ayatun muhkamatun, daga cikin Qur'ani akwai ayoyi bayyanannu waɗanda yake in mutum ya karanta ya san abin da aka nufi. Kunna ummul kitab, kuma su ne su sun kafi yawa. Kun fahimta ko? Su ne ake dogara gare su ga hukunce hukunce bayyanannu wanda yake abin da mutum ya karanta ya yi aiki da su. Wa ukhar mutashabihat, akwai wasu ayoyi waɗanda yake masu kama da juna, la tufhamu ma'aniha, ba a iya gane ma'anonin su. Ka awail suwar, kamar farkon surori da anka ce alif lam mim.
Wato ko kuma kamar sifofin Ubangiji duka mutashabih ne. Domin wato in an ce mai rai kana fahimta cewa yana lumfashi, amma Ubangiji an ce hayyun ne ba ka iya fahimtar wannan. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Sifofin Ubangiji duk mutashabih ne. Wato kada ka ce ka fassara su domin baka san yadda zatin sa yake ba. Ko a ce Allah na magana, ka ce ya yake magana da baki irin namu? A'a, wato yana magana amma da abin nan ya ce ma abin nan hannayenmu na magana da fatan jikinmu, suna da baki? Ba su da baki. A saboda haka ashe duk abin da ya shafi zatin Ubangiji ko ya shafi sifofinsa yana cikin mutashabih. Mun mutum ya ce ya fassara, to za a yi masa tambayar da bai iya ba da amsa, sai ka bar shi yadda ya fi kansa. Kun gane? Wato wata rana abin nan ya ce waja'alahu kullahu mukaman, wani wuri ya ce abin nan dukan shi bayyananne ne. Fi qawlihi uhkimat ayatu, babu na ɗigo khadin nan, uhkimat ayatu, wato an kyautata ayoyin bayyanannu, bi ma'ana annahu laysa fihi aibun, babu wani aibi gare shi. Wa mutashabihun, kuma wani aya an sa shi duk mai kama da juna, fi qawlihi kitaban mutashabihan, bi ma'ana annahu yashbihu ba'dahu fil husn, ba'dahu ba'dan, akwai ba'dan an ƙetare, wato sashen shi ya kama da sashe, wato abin nan ga abin nan ma'ana da kyawu wasu da gaskiya. Kun fahimta ko? Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda yake akwai karkata cikin zukatansu daga barin gaskiya, fa yattabi'una ma tashabaha min ibtiga al-fitnati, sai su dora bin abin da yake mai sa rikici ciki, ibtiga al-fitnati, dan neman wato fitina ko lijuhalihim ga jahilansu, bi wuqu'ihim ko lijuhalihim ga jahilansu, bi wuqu'ihim fi shubuhat na don su aukar da su cikin rikici, wallan su da rikici. Wato suna neman su ce an ce kaza, an ce Allah na sama, ina yake sama? Wato kenan don su rikitar da abin su mai da Ubangiji kamar jiki. To idan mutum abin da yawa kuna jin suna kawo rikici da shi a ce an ce Allah na sama, to wanda ya ce Allah da kansa ya ce yana sama, sai ka ɗauke shi haka nan. Yaya yake sama ban sani ba, amma in ka ce kai mai tawili ka ce ba ya sama, to in ba ya sama yana nan ƙasa tare da mu. Idan ka ce yana nan ƙasa tare da mu, shin yana nan daban ko yana nan cikin jikunnan mu? In ka ce yana nan cikin jikunna da kome da ƙasa da menene, duk abin da akwai yana nan ciki, wato ka komo ga ittihadul wujud wanda yake duk duniya musulmi sun yi ittifaki ga kafirci. In ko ka ce a'a yana nan daban, shi daban mu daban, ka komo kuma abin da kake gudu na keɓance shi ga wuri, tunda ka ce ba ya cikin jikinmu, to yana nan daban kenan. Ko fahimta ko? Kuma ƙarawa da ƙaraushi ya ce ni ina sama, ka ce a'a ba haka ba ne, na shi ka sani yadda kake, ba sama kake ba, to ba sai ka kawo inda yake ba. Kun gani babu tawili, kullum ka in yadda Allah ya ce haka nake ka bar shi haka nan, amma hankalinka ya fi ya kasa ka ce ga yadda yake, sai ka bar shi haka nan, kada ka fassara. Wato wanda ya fassara to ya yi shishigi. Kun fahimta ko? To kuma za a yi masa tambayar da bai iya ba da amsa. Awal arshi istawa, wato istawa wanda yake ya dace da shi, amma mu ba mu sani ba. An ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, babu abin da aka ma da shi. To tunda babu abin da aka ma da shi, ashe kenan ba ka iya cewa ga yadda yake. Kun gane ko? Allah na da rai, muna da rai, amma ramu irin nashi ne? A'a, shi ya san yadda nashi yake. Kun fahimta ko? Allah na da ilimi, mu muna da dan guntu. Yayi koyo kamar yadda muke wahala abu ka kwana kana muzakara. A'a, shi ashe kenan duk sifa ta duk abin da ya shafi Ubangiji, wato kamar yadda ya ambata aka bar shi haka nan. In ka ce kai fassara to ka sa kanka inda baka iya fita. Allah tsare mu. Kun gane ko? Duk wanda ya ce ya fassara to akwai karkata cikin zuciyar shi don ya kawo rikici. Wato waɗanda yake akwai rikici, akwai karkata cikin zuciyarsu daga barin gaskiya, akwai ta duna mata ta suna neman abin da ya kawo rikici, irtiga alfin, don neman fitina, wato su kawo su karkatar da jahilai, wabtiga tawili, da neman fassara shi. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san fassarar shi illa Allah, sai Allah. Warasikuna fil ilmi, amma masu tabbataccen ilmi, mutamakkinuna fil ilmi, Yaquluna amanna bi, abin da suke cewa mun imani da abin nan mutashabiyar da Allah ya ambaci kansa haka yake, ai annahu min indillah, daga wajen Ubangiji yake, wala ana alau ma'ana hakikata, amma hakikanin yadda yake ba mu sani ba. Wato wani ya tafi ya tambayi Malik, ya ce menene ma'anar alal arshi stawa? Malik yayi shiru. Bayan haka nan ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wa su'alu anhu bid'a la araka illa bid'iyyan. Ma'anar larabci in an ce al-istiwa an sani, amma ga yadda Allah ya sifanta kansa ba wanda ya iya cewa ga yadda yake. Wato amma kuma tambaya ga irin wannan wato bid'a ne. Mai yin haka nan akwai bid'a cikin sa, ko ita da shi ban son gani. Kun gane ko? To yaquluna amanna bi, wato wannan da adda ilimi tabbatacce sai su ce mun imani da shi wannan mutashabi, kullum min al-muhkam wal mutashabi, wanda yake bayyananne da mai sa wannan da ba san ma'anar shi ba, min inda Allah, daga wajen Ubangiji, min inda rabbina, daga wajen ubangijin mu ne. Wa ma yadhakkaru, ba mai wa asuwa illa ulul albab, sai ma san kullu, ay ashabul uqul, ma san kullu su aike wa asuwa da wannan magana. To ci gaba.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Wa yaquluna aidan, su masu imani sai su dora cewa idza ra'aw man yattabi, in sun kaga mai karkata mai neman abin nan fassara ga mutashabi, ko kuma yana dora aiki da shi, wato abin da ba bayyananne bai dora cewa da shi zai aiki, auta bi tawili, ko wanda ke mai fassara tawilan la yaliqu bihi, tawili wanda bai dace da shi ba, sai ce rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kada ka karkatar da zukatanmu, la tumilha an haqqi, kada ka karkatar da su daga barin gaskiya, bai shiga tawili ga neman fassara shi allazi la yaliqu bina, wanda bai dace ba gare mu, kama azagata quluba ula, kamar yadda ka karkatar da zukatan waɗannan, ba da idh hadaytana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, kuma ka ba mu rahma daga wajenka ya Ubangiji, ka ba mu natsuwa ga imani ga abin da ka saukar muna, innaka antal wahhab, wato ya kai Ubangiji kai ne lalle mai kyauta. To ci gaba.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
To rabbana innaka jami'un nas, ya Ubangijinmu kai mai tara mutane ne liyawmin, wato cikin yini la raiba shi wanda yake babu shakka gare shi, ko kuma wato mai tara mutane ne matuƙar sun tsaya ga addini kamar yadda Allah ya saukar musu sun yi aiki da shi, to za su haɗu ba su rarraba har ranar tashin kiyama. Kun fahimta ko? Fa tujabihim bi amali, ka saka musu da ayyukansu kama wa'adta bi kamar yadda kai alkawali da haka nan. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah lalle ba shi saba ma alkawalin sa, ai mau'idahu bil ba'th, ga tashin kiyama. Fihi iltifatu an al-khitab, da ana cewa Ubangiji wanda ba abin nan yana yin kaza yana kaza, sannan aka komo an mai da magana gare shi an ka ce ba ka saba alkawali. Wa ya kamila an yakuna min kalamihi ta'ala, wato yana yi wa zan wannan ko magana Allah ce da an ka ce Allah wato ya alkawali ba abin nan zai tara mutane ranar kiyama. Allah ya ce inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, shi da kansa. Kun wanda ko wal garan min addu'a, abin da ake nufi da wannan addu'a da zalika bayanu anna himam amri al-akhirati, wato himmahum amri al-akhirati, su masu wannan addu'a abin da himmar su al'amarin lahira. Walidhalika sa'alu sabata, don haka sun roki Allah tabbata alal hidayati bisa ga shari'a, li yanalu sawaba, don samu ladar tabbata. Rawan Shaykhani, Bukhari da Muslim sun ruwaito an Aisha radiyallahu anha, radiyallahu ta'ala anha, qalat, tace tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, annabi ya karanta wannan aya, huwa alladhi anzala ilayka al-kitaba ila akhiriha, wa qala fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, in kaga waɗanda ke bin abin da yake yana da rikici ciki suna neman fassara shi, wa ulaika alladhina samma Allah, waɗannan su ne Allah ya ambata ne, fadaru, ku yi nisa da su. Duk wanda kun kaje yana ƙoƙarin fassara wannan mai rikici ya ce Allah bai zama kaza sai yayi kaza, shi tsora fassarawa da kansa, to ku nisance su. Rawat Tabarani, Tabarani ya ruwaito fil Kabiri an Abi Musa al-Ash'ari annahu sami'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji annabi ya ce ma akhafu ala ummati illa salatun, Ban tsoron komai ga al'umma ta sai abubuwa uku. Illa ta khilal, wato sai halaye abin uku, wato na kanna. Wa zakara minha an yuftaha alkitabu, wato abude ma'anar lissafi. Fa ya'khudhu al-mu'minu yabtagi ta'wilu, mu'mini shi ɗauka yana neman fassara shi ya karkatar da shi daga yadda an ka sani. Wa laysa ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba alhali ba wanda ya san fassara shi sai Allah. Warasikhuna fil ilmi, amma waɗanda yake tabbatattu ga ilmi, yaquluna amanna bihi, mun imani da shi, kullu min inda rabbina, duk daga wajen ubangijin mu ne, wa ma yadhkaru illa ulul albab. Har cikin hadisi bai ambaci saura biyu ba. To ci gaba.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
To innal ladina kafaru, waɗanda sun ka kafirta ne nan, kafirta wato bin mai rikici kenan, wa tarkil mukammin, da barin aiki da abin da bayyana ne na Qur'ani. Inna ma ya'maluna zalika talaban lil gina, suna yin haka nan don neman wadata wal hayatid dunya. Wato kuna jin suna ta ilmul batini, masu ilmul batini su karkace daga zahirin Qur'ani, duk irin wannan ne. Irin su ku nisance su. Suna yin haka nan don mi? Ba don wai addini ba, don neman wadatar duniya, ake sun san wani abu wato na gaibi, suna iya kawo ma arziki, suna iya kawo. In mutum na iya kawo arziki, don me yake shi aka bashi? Ko eh? To ya ake kawo alkalami? Kun gane ko? Duk wanda an wadatacce har yana iya ba wani arziki, bai neman wani arziki ga wani. To don haka ya ce innal ladhi lan tughni anhum amwaluhum, wa ba su wadatar da su da komi, wala auladu, haka nan ƴaƴansu ba su wadatar da su da komi na Allah, wato ba su tun kuɗe wa azaba wani abu daga Allah. Don kana da dukiya ko kana da abin nan samu, bai tun kuɗe ma azaba daga Ubangiji. Saboda haka ake ka karkace don neman waɗannan hauka ne. Wa ulaika muqudun nar, waɗannan su ne abin huru makamashin wuta. Bi fatahil wawi wa qud, ai ma tu qalbi, abin da aka hura wuta da shi. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
To masu neman abin nan aiki da wanda ba bayyananne ba, al'ada su kamar al'ada mutanen Fir'auna. Wato kullum in an kawo musu bayyanannen aya, maimakon su yi aiki da ita sai su ba ta tawili. Walladina min qablihim, da waɗanda aka gabanin su na al'ummomi kamar Adawa da Samudawa. Kazzabu bi ayatina, sun kare su ayoyin mu, bil amali bil mutashabihi, wato sun dora suna aiki da abin da an mai sa rikici. Wa tarki wadihil ayati, da barin bayyanannen ayoyi. Wato ga zahirin aya su ce babu, ba haka nan ba. Fa akhadhahum Allah, sai Allah ya kama su, ya halaka su bi zunubin, saboda zunuban su, ai da sababiha. Wal jumlatu mufassiratu lima qablaha. Wallahu shadidul iqab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Kun fahimta ko? Wa nazala lamma, wannan shi nan ya kamata abin nan fasli. To ci gaba.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Wato kamar abin nan, wato irin aiki da suka mutu, kamar yadda masu tasawuf ka cewa abin nan, qala Nuhu rabbi innahum asawni wa tabu man lam yazidhu maluhu wa waladu wa tabu man lam yazidhu maluhu wa waladu illa khasara wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad aladdu kathira ولا تزد الظالمين إلا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا. Wato an ka mimma khadiya saboda kurarran su, an abin ugriqu, wato an ka nutsar da su, wai aka sa su cikin bege, wa udkhilu nara, an ka shigar da su cikin wutar bege, ba wai wutar lahira ba. To kun ga wato wannan karkatar da Abin nan ne azabul lahi, sai su karkatar da shi, maimakon sai azaba Ubangiji sai su ce wai ruwa mai daɗi na Allah daga azbu. Kun ga wato kenan duk karkatar da ma'anonin Ubangiji, ma'anonin da Qur'ani ya saka da Qur'ani abin nan, har ka ɗauka kenan Qur'ani wato abin nan wai akwai bayyanan shi, akwai shari'a, akwai batini, akwai zahiri. To wato kenan akwai hakika daban. Wato kenan in kace akwai hakika ba ita shari'a ba, kamar ka ce Allah ya to wa nazala ayat da aka tafi ta zo lamma amara nabi sallallahu alaihi wasallam al yahud bil islam, lokacin da annabi ya kira Yahudawa zuwa ga musulunci, marja'ahu min Badar, bayan ya komo daga Badar. Fa qalu lahu, sun kace la yaghurrannaka an qatalta nafara min Quraish, sai suka ce ma annabi kada ka ya rude ka cewa ka kashe wasu mutane daga cikin Qurayshawa a gamaran wanda da awawaye jahilai ba su da ilimi, la ya'rifuna alkitaba, san yaki ba. Faka annahum mutabu bi zalika shubhatan, wannan wani rikici ne sun kabi. Fadannu anna shibratahum bil qital, suka yi zaton wato abin nan saba wasu da yaki ashadd min khibrati Quraish, kamar sun yi Quraish kenan sani yadda ake yaki. Fa in galaba Muhammadin Quraish, wato kamar suna cewa in Muhammad ya rinjaye Quraish wadanda jahilai, fa la ya galibu, ba zai rinjaye su ba su, domin su malamai ne. Mu fahimta ko? Fa qala an Allah ya ce kullil ladina kafaru, kace mu waɗannan kafirta yahudu da waninsu, satugulabuna, za a rinjaye ku fi dunya bil qatl, a duniya a rinjaye ku da yaki, wal asr da kamu, wa darbil jizyati, ko aza muku jizya, wa qad waqa zalika, wannan abu ko ya auku. Wa tusharuna, kuma a tara ku, wato a tara ku ko yusharuna, a tara ku ranar lahira, ila jahannam, zuwa ga jahannama, fa tadkhuluna, ku shige ta, wa bisal mihad, sir ta zanshin hida, wato abin nan ta zanshin hida ga mutane. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصير.
To aka ce mai Yahudu dai karkana lakum ayatun, wato akwai aya wadda ke nunawar ba iya yaƙi ne ke sa Allah annabi ya rinjaye mutane ba, ko rashin iya yaƙi ba jahilcin su ne ke sa a rinjaye su ba. Wato aya ta samu gare ku abin kula. Wa zakara al-fi'la lil fasli, qad kana lakum ayatun, bai ce qad kanat ba, don akwai abin da hada fa'ili aya da kana, shine lakum ya shiga tsakani. Wato karkana lakum ayatun, akwai aya gare ku wanda yake abin kula, fi fi'atayn taqata, ga jama'a biyu waɗanda suka haɗu ga Badar. Fi'atun tuqatil fi sabilillah, jama'a guda tana yaƙi don ɗaukakawa kalmar Ubangiji, shine annabi da shi da sahabbansa, a yawan su 313, wato cikin maza, ma'ahum farsani, wato abin doki biyu gare su kawai, wa sittu adri'in, wato sulke shidda, wa tamaniyatu suyuhin, takubba takwas, wa aktharuhum rajala, mahiyan su duk ƙasa suke tafiya. Kun fahimta ko? Wa ukhra yarawnahum, wato sannan da jama'a, wa ukhra kafiratun, jama'a guda kafira, yarawnahum mithlaihim, suna ganin kafirai bidin su, ai abin suna ganin abin musulmi bidin su, bidin musulmi, ai aksar minhum, sun fi wato abin sun fi su yawa. Wa kanu nawa alfin, su ko kafirai wajen 1000, ra'ayal aini, ga ganin ido, ay ru'yatan zahira, gani bayyananne, mu'ayanatan, ana gani wato wannan sunna ninka wannan kashi biyu. Wa qad nasarakum Allah, alhali Allah ya taimaki waɗannan kaɗanna ala qillatihim, tare da ƙarancin su. Wallahu yu'ayyidu bi nasri man yasha, kuma Allah yana ƙarfafa wanda yake so da taimakon sa. Inna fi dhalika la ibratan, kuma ga wannan ya jama'a kaɗan tarin jayi mai yawa akwai abin kula li'ul absar, ga masu abin nan basira, ay li zawul absar, ga masu basirori, masu fahimta. Afala yatabiruna bidhalika, ba za su kula da wannan ba ko irin su imani cewa wato ba iya yaki ba ne, ba kuma yawa ba ne, wato taimakon Allah ne, wanda Allah ya taimaka ku ba wanda ke rinjaye shi. To ci gaba.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
To akwai daga din shubuhohi dai rikici ittiba'u shahawatin nasu bin abin da rai ke so. Wa hiya jam'u shahawatin, wato shawa ko da Hausa shawa ake cewa. Wa hiya nafsu shine rai abin da karkata wa maidaha ila shay da karkata ta zuwa ga abu almushtaha wanda yake tana shawa gare shi. Fa hiya in ma kadiba shawan nan in ma ta zanta ƙarya. Wa minha qawluhu ta'ala fa khalahum min ba'dihim khalfun ada'u salata wa tabu'u shahawati. Wannan ita ce ta ƙarya, a bar sallah a bar abubuwan da Allah yake a komo ga son zuciya. Aw sadiqa ko akwai shubha wanda yake mai gaskiya ka kauli ta'ala wa fiha shawa wanda yake mai gaskiya wa fiha ma tashahil anfusu cikin aljanna akwai abin da zai ke shawa, wannan shawa ce ta gaskiya ba ta kar ka abin nan. Kun fahimta ko? Wata ladul ayin idanu su ji daɗi. Aw ta tamilu ma ko wanda yake yana ɗaukar gaskiya yana ɗaukar abin nan rashin gaskiya, kama na nufi kamar irin waɗannan ayoyi surori da muke karatu da rikice-rikicen da suke kawowa. Kun fahimta ko? Ashara ila al-kadhiba bi qawli ta'ala, to ya ishara zuwa ga shawa wadda ƙarya da magana shi. Zuyyina lin-nasu bi shawati, an ƙawata ma mutane son shawoyi abin da ran suke shawa na ƙarya. Ai ma ta shahihin nasu abin da rai ke shawa wata da ilai waɗanda yake suna rai su tsora kira zuwa gare shi. Zayyana Allahu ibtila'an, wato Allah ya kawace shi ga idan mutane ko cikin zuciyar mutane, aw shaytan ko shaytan ya kawace, wato in an ce Allah yayi wato jarraba ne, ko kuma shaytan bil walwasati ya sa ma wasu wasin abu kaza yana da kyau ta kai. Wa ta'tinuhu al-mail ilaiha, wato kyautata shi wato shine rai ya tsore karkata yana ganin shawar shi. Minan nisa shawan nan ta mata min bayaniya wa hiya mujawir fi mahalli al-hal, wato wa hiya umurun sitta, wato shawan nan wadda aka zuba al'amurra ne shidda. Wa ba da bin nisa ya fara da mata, li'anna al-fitnata bihinna ashaddu, domin fitina game da mata ta fi tsanani. Wa ma adahunna far'un minhunna, duk abin da ba shawar mata ba to reshe ne wacce ita asali. Kun fahimta ko? Wal banina, sannan na biyu ya'ya, kun gani shawa ne wanda fito daga mata. Wa fil hadisi ya to cikin hadisi al waladu mabkhala majbana makazana, wato da yana sa ka rowa kace kada in halaka dukiya in bar na ba kowa kenan ya hana ka haifar da zakka. Majbana kuma tana sa ka tsoro har ka ce ba za a hita zuwa jihadi ba ka in ta a kashe ni, shi kenan a to a kashe ku da kai da ƴaƴan gaba ɗaya. Makazana kuma kullum tana sa ka bakin ciki, domin kullum ganin kake son kake ka su zan sama, kullum kana ta bakin ciki har ki zan ya hana ka ko a aiki alheri. Wa fi kalamihim ko wato kuma cikin maganar mutane suna cewa almar'u maftunun bi waladi, mutum ana fitina shi da ɗansa. Wa qaddimu alal amwali li'annahum ahqu wa qaddimu an gabatar da 'ya'ya alal amwali bisa ga dukiyoyi, daga mata sai 'ya'ya, li'annahum ahabbu ila almar'i min mali, domin 'ya'ya mutum ya haifa su bisa ga dukiyar shi. Wa qusal banu kuma an kace 'ya'ya maza da zikir ko ga ambata dunal banati ba ce da 'ya'ya mata ba, li'anna hubbal waladi zakari ashadd min hubbil unsa, domin kullum mutum ya haifa namiji bisa ga mace. Li'annahu yakasuru bihi wa yukasiru bihi walidu ya takassar bihi walidu, kullum uba yana ganin in yana da ƴaƴa yayi ƙarfi kenan, wa ya'zuduhu kuma ya ƙarfafa shi, wa ya koma kamu ya tsaya matsayin shi bayan ya mutu. Don haka kullum ƴaƴa na maza maza ake mutane ke so. Wal qanatir sannan da dukiyoyi al amwalul kasira dukiyoyi masu yawa al muqantara waɗanda yake an tara kullum ya ce abin nan ko ka tara gidajen Kaduna an ce don naka ne ɗaki guda dai za ka kwana ba kai cikin haka. Min az-zahab na zinariya wal ila azurfa wal khayl al musawwama sannan da dawaki waɗanda yake masu kyawu hisan masu kyawu wa qila mu'allama waɗanda an kawo alama. Wa fil hadisi ya to cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu shaytanu daran fiha farsun atiq, wato doki Wato shaytan bai shiga cikin gida wanda yake akwai doki wato zaɓaɓɓe ciki, amma wanda ake yaki da shi. Kun gane ko?
Mana dawakin na ƙwallo ko?
Banda da ƙwallo.
Mu'allama ko mu'allama?
Eh?
Mu'allama ko mu'allama?
Atik.
Da polo ba su fito.
Eh?
Kace mu'allama.
Mu'allama wanda an kawo alama. Eh, mu'allama. Wato da musawwama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma annabi ya ce ga hadisi, khairul khayli al adham, doki wannan dawaki waɗanda sun kafi, wato waɗanda yake launin su iri guda ne, al afraj wanda yake kuma mai faɗin abin fuska, amma al arsam ban gan shi cikin kamus ba, ban san ma'anar shi ba. Talqal yamin wanda yake mai sakacin kafafu. Fa in lam yakun adham fa kumait, in mutum bai samu wanda yake mai launi iri guda ba, baki ko fari, to ya amfani da kumait. Kumait wanda yake launin sa jaja ya shiga ciki. To wa asalul khayli min al ikhtiyali, akhayl an ɗebo shi daga ikhtiyal, takama, don mai shi takama yake da shi, yana ganin ya fi kowa. Wa huwa al-ujub, shine ganin mamaki. Aw min at-takhayyuli, wato surantawa, li'annaha tatakhayyalu fi surati man huwa a'zam minha, domin kullun dawaki suna bayyana cikin sifar wanda yake in ya hau gani yake ya fi kowa. Kun fahimta ko? To ci gaba. Wal an'am kuma abin nan shawa dai cikin dawaki, abin nan dukiya ta zinariya da abin nan azurfa da dawaki, wal an'ami da dabbobi na ni'ima, su ne raƙumma da abin nan shanu da tumaki da awaki, su ne ganam. Jam'u na'am, la wahida lahu, bai da guda. Kun fahimta ko? Wal harf da abin nan noma, mutum ya tara gonaki da abin noma. Zalikal mazkur, waɗannan abubuwa da anka ambata shidda, mata'ul hayatid dunya, su ne jin daɗin rayuwar duniya, yi tamatta'u bihi fiha, ana jin daɗi da su cikin duniya, summa yabna, sannan ya ƙare. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma Allah kyawun makoma tana wurin sa. Ay almarji wa huwa aljanna, shine aljanna. Wa yanbaghi ragabatu, ya kamata ai kwaɗai gare shi duna gairihi. To dukan waɗannan abubuwa kuma inda suke don duniya, inda mutum baya da wani manufa da su, da mutum ya samu ‘ya'ya don su taimake shi aikin alheri, ko ya samu wadata waɗannan da an ka ambata don shi ginin addini da su, to ba su zan a mata'ul hayatid duniya ba, sun zan na lahira kenan. Kullum in ka yi abu ita tattalin ka yi aikin alheri da shi, to sai ya zan ba rayuwar duniya ba. Amma in kana yi ne tattali ne don ka ci kawai kai kashi, shikenan ya tsaya nan. Kun fahimta ko? To kamar yadda ya shiga da kyawu ya hito kashi, haka nan yake kenan kullum, ba bai da wata manufa.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
To kul, wato kace ya Muhammad, kace ma mutanenka, a unabbiukum bi khairin min zalikum, kuna son in ba ku labari ga abin da yake waɗannan abubuwa da anka ambata? Kuma yanzu fa al-mazkur min ash-shub min ash-shahawati, na shawoyi, wato istifham kayin kuna so, lil ladina taqaw inda rabbihim jannatu, wato kenan taqwa shi yafi ni a taqwa ko mi a gare ka kai ka bi hanyar Allah da shi, shine taqwa. To ya fi kenan ka tara shi, ka bi hanyar Allah da shi yayi ka tara da yawa. Ga waɗanda sun ka bi hanyar Allah da shi suna da jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana daga ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna an kaddara musu dawama cikin gidajen aljanna. Wa azwajun mudahhara, kuma suna da abin nan mata waɗanda yake tsarkakku, ba su haila, babu wata kazanta game da gare su. Wa ridwanu min Allah, sannan kuma da yarda ta daga Ubangiji. Kun ga ko sarki an kace ya yarda da kai, ya ba ka ji daɗi, balle a ce Allah ya yarda da kai. Wato kenan yarda mai yawa min Allah, daga Ubangiji. Wallahu basirun bil ibad, Allah mai gani ne, masani ne ga bayi. Fa yujazi kullam minkum bi amali, yana saka mu kowane da aikin sa. To ci gaba.
الذين يقولون ربنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
To su wane masu tsoron Allah wanda an kace takawan nan ta fi waɗancan kayayyaki da an ka ambata? Su ne ya na waɗanda suke cewa rabbana innana amana, kullum suna mai da al'amari ga Allah. Wato abin nan ko sun yi ibada kuma sai su komo suna roƙon Allah shi karɓa musu ibadan nan. Su ce ya Ubangiji mu mun yi imani, ai saddaqana bika, mun gaskata ka, wa bi rasulika, mun gaskata manzonka. Wa ghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu daga azabar wuta.